Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina yi muku fatan alheri. To, ga shi na sake dawowa. Muna cikin kan wannan baƙin maciji. In ka samo shi, sai ka samo zobe, wato zobe irin yanda ake amfani da shi a wajen harkar magani haka. To, za ka samo shi, sai ka samo citta ƙwaya bakwai, citta mai 'ya'ya ƙwaya bakwai. In ka samo shi, sai ka ɗauki wannan zobe ka sa shi a cikin, a bakin, za ka sa shi a bakin kan baƙin maciji nan. Shi wannan ƙwaya bakwai citta mai 'ya'yan daga na hannunka, to sai ka ɗauke shi, sai ka yi niyya. In ka yi niyya game da mayu, sai ka zuba shi a bakin wannan baƙin maciji. In ka yi, sai ka samu kabari, sabon kabari. To sai ka tabbatar cewa ai nan shine wajen kan mutum da ke cikin kabarin nan, shine wajen kai nan. Sai ka ɗan haƙa shi, ka haƙa shi kawai ɗan kaɗan haka ma ya yi. Sai ka sa shi, sai ka sa shi wannan kan baƙin maciji. To sai ranar Lahadi mai zuwa, ranar Lahadi mai zuwa sai ka je ka cire shi. In ka je ka cire shi, to sai ka ɗauki shi zoben da ke cikin baƙin maciji nan, sai ka ɗauka. In ka ɗauka, sai ka samo fata, fata na baƙin maciji kuma, ka samo fatan shi a ɗinke ma shi. In ka ɗinka shi, to za ka sa shi ne a hannunka. Kowane hannu za ka iya sa shi, amma ba za ka yi wanka da shi ba. Eh, ba za a yi wanka da shi ba. To, bari ku gani irin yanda ake amfani da wannan zobe. Kama misali, mutum ya ɗaga hannu ya ce, "Kai sai ka gani." To malam, idan har muddin kana da zoben nan ko yana jikinka, in ba shi a jikinka, ka shiga ɗaki, ka koma cikin ɗaki, ka je ka ɗauki wannan, ka je ka ɗauki shi wannan zoben ka sa hannu. Kai ma ka ɗaga hannunka ka ce, "Kai ni, kai ma sai ka gani, kai ma sai ka gani." To wallahi inda da mutum, idan mutum nan shi yana da irin akwai mummunan niyya ne yake yi, shi yake kai sai ka gani, to wallahi ba zai kwana, ba za a waye gari ba. Abun da yake tsammani ne shine zai same shi. Babu wanda ya isa ya yi ma abu, ya ɗaga maka hannu ya ce gashi. Kuma ko kai ma ko cikin wasa ko da wasa ka gaya ma wani ce, "Kai sai ka gani, kai sai ka gani." To insha Allahu wannan fa sai ya gani fa gaskiya fi sabilillahi. A'a, ko a ce maciji ne, maciji ya harbe shi a cikin daji ko wani abu, wani mummunan abu kawai ya same shi. Amma dan Allah, dan Allah a kiyaye, a kiyaye, a yi amfani da shi a hanyar da ya dace. Na sauko da wannan sirri ne saboda irin mutanen da suke ce kai almajiri waye kai, kana harkar magani, me za ka iya yi? To ba wai sai ka haɗa wani abu ko ka jefa mishi wani abu ba. A'a, wannan zobe kawai ya ishe ka. Wannan zobe wallahi ya ishe ka. Dan Allah, dan Allah a yi amfani da shi a hanyar da ya dace. Kuma a san irin maganganun da za a yi har muddin in zoben nan na hannunka. Yauwa. Ƙaramin almajirinku ne, Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.